Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wannan rijiya rijiya ce wadda gidauniyar Mai Biredi Charity Foundation ta samu ta hannun wani bawan Allah mai suna Usman Suleiman Sani, wanda yanzu haka yana zaune a ƙasar Amerika. Kuma shi ma wani bawan Allah ne, ko in ce marigayi Abdallah Abdallah, wanda ɗan ƙasar Iraki ne. Shi ne an kai mawaƙafi da wannan rijiya, wadda idan ba a mance ba, kwana 3 da sun ka wuce, ko in ce kayan a nan gina, mun zo wannan unguwa inda al'umma wannan unguwa sun kai koka mana akan matsalar ruwa da suke fama da ita a wannan unguwa, wadda alhamdulillah ga wannan rijiya an fara ginarta, kuma Allah nuna muna a yau an kammala har an fara ɗiban ruwanta. A malam, za mu so ka gabatar mana da kanka.
Sunana Abdullahi Muhammad, mai anguwa tudun wannan yanki.
A to, wace irin matsalar ƙarancin ruwa kuke fama da shi a da?
A ƙwarai, a kwanakin ba a da kan muna fama da matsalar ruwa sosai, wadda duk an ka ce wani yanayi ya canza kawai damana ta wuce, wani matsalar ruwa sosai, wanda ma yakan sa wasu yara su ɗan yi lattin zuwa makaranta don matsalar ruwan. To samun wannan rijiya gaskiya ya taimaka ma wannan yankin ƙwarai, kuma muna godiya ga ƙungiyar ta yi wannan jagoranci da shi wanda ya asasa wannan abu. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa mu abun albarka.
Shi kuma bawan Allah da ya rasu wanda an kai wakafi a kai ne?
Kuma Allah shi gafarta mashi. Wanda an kai wakafi kan shi kan wannan aiki, Ubangiji Allah ya sa ya samu wannan aiki cikin aljanna firdausi. Allah ya saka mashi alheri. Kuma sun kai jagoranci ga wannan kuma su ma Allah ya sanya musu albarka. A madadin wannan mutanen yankin wannan unguwa, mun yi godiya ƙwarai. Wannan abu ne farin ciki ce sosai, don muna hawa matsalar ruwa wadda ba ta da adadi, amma ga samun wannan rijiya za mu samu sassauci ga matsalar ruwan da ake ciki.
To da ƙarshe, ƙarin bayani a nan shine wannan rijiya ta al'umma wannan unguwa ce. Ga makullayya nan ne, ga makullayya guda, makullin wannan rijiya wanda za a rarraba ma makwauta da annan ne. Duk wanda ya zo za a iya bashi domin ya buɗe ya ɗibi ruwan. Ga makullayyan ƙwara huɗu ne, za a kila ɗiba nan gidan ko nan gidan, a dai rarraba, wanda idan mutum ya zo za a bashi ya buɗe a domin ya ɗibi waɗannan ruwa. Kuma kamar yadda muka faɗa cewa ita rijiyar nan ta al'umma wannan unguwa ce, babu wani mutum guda ɗaya tilo wanda za a ce shi adda ita. Ko da ni da ni jagoranci kawo wannan rijiya, daga yau ta hita daga hannuna ta koma hannun al'umma baki ɗaya. To, assalamu alaikum.
Madalla, to Allah saka da alheri, Allah sa ma abin albarka. Muna godiya ƙwarai. Allah sa ma wannan foundation albarka, Allah sa ya yi haka. Ubangiji Allah saka ma wanda ya asasa wannan abu da alkhairi, Allah sa ya anshi wannan abu sakamako cikin aljanna firdausi. Mutane wannan unguwa suna godiya ƙwarai ga wannan al'amari da an kai. Allah sa ma abin albarka, Allah shi gafarta ma uwayen wanda sun ka asasa wannan al'amari, kuma shi Allah sa ya karɓi wannan sakamako cikin aljanna firdausi. Bisalama.